سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
Ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadithin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk mutumin da ice la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a rana ya faɗi wannan kalmomi sau 100, za a rubuta masa ladan ya 'yanta bawa guda 10, kuma za a rubuta masa lada guda 100, za kuma a shafe masa kurakurai guda 100, kuma zai zama ya samu kariya, ya samu tsari daga shaiɗan, daga kusantar shaiɗan a wannan wunin nasa baki ɗaya. Kuma babu mutumin da zai iya zuwa da wani aiki na lada wanda za a iya kwatanta shi da wannan kalmomin da mutum ya faɗa a lada, a yawa, a daraja, sai wanda shi ma ya faɗi kwatankwacin abin da kai ma ka faɗa. Kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ina cewa duk mutumin da ice subhanallahi wa bihamdihi, wannan kalmomi guda biyu, subhanallahi wa bihamdihi, duk wanda ya faɗe su sau 100 a rana, za a karkaɗe masa, a sarayen masa da kurakurai guda 100, kuma ko da waɗannan kurakurai guda 100 ɗin sun kai yawan tarin kumfa ta kogi. Kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadithin Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa na dinga cewa subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. Na faɗi wannan kalmomi, na ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya fi soyuwa a gare ni fiye da duniyan nan baki ɗaya, fiye da duk wani abu wanda rana ta haska shi.
سبحان الله والحمد لله.